Barka da zuwa channel na Mutta Jalingo. Sabbin zuwa wannan channel, ku danna subscribe, kana ku danna alamar ƙararrawa don samun sabbin shirye-shiryenmu da zaran mun ɗaura.
Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai, littafin Ina Muka Dosa, kashi na 28. Sannan ranar da muka shigo gida har ka fito daga wankan nan, to ranar ma ni ce na ce masa ya gudu domin na san za ka iya dukansa. Ziyach ya ce, amma sai na ci uban Fina wallahi, ni za ku raina wa wayo? Yana faɗa ya tashi da sauri ya nufi gidan Fina, yana tafiya yana ayyana abin da zai masa. Ta bi bayansa da sauri tana tsayar da shi. Tun daga lokacin soyayya mai ƙarfi ta kullu a tsakanin Ziyach da Sara, ga wani irin girma da ta ƙara bashi ganin yadda yake nuna damuwa da ita. Sannan yana iya ƙoƙarinsa ganin bai kula kowace mace ba saboda kishin da take da shi. Ko kallo mai tsayi ta ga mace ta yi masa, sai ta dakatar da ita. Ita kanta mamakin abin da take ji take a kansa. Fina ya zama babban abokinsu. Sukan iya zama a tattauna wasu abubuwan da za su yi na rayuwa, ko da ɓangaren karatu da kuma bol da harkar social media ɗin Sara. Sosai shi ma Fina ɗin yake iya jure zuciyar Ziyach. Abun da yake burge shi da Ziyach shine ba shi da riƙo kwata-kwata. Abu na wucewa ya wuce kenan, sai dai idan kai ne ka dawo masa da shi. Yana da saurin fushi kam ya san da wannan, kuma duk girmanka idan ka masa zai faɗa maka, idan ka bashi haƙuri ya wuce, idan kuma ka nuna ka isa, sai ya biye maka ku hau sama ku faɗo tare. Ɗan rigima ne na gaskiya, ya sha faɗa da mutum akan kawai mutum ya ce yana son Sara. Kasancewar ita ma yanzu alamun girma sun gama bayyana a jikinta, period kuwa, idan ya zo mata yanzu ta san yadda za ta kula da kanta. Kuma yanzu allura yake saya ya ajiye saboda tana shan wahala. Ita kanta yanzu ba ta ma jin akwai wani namijin da za ta iya so ba Ziyach ba. Ta ba shi gaba ɗaya rayuwarta. Yanzu abu ɗaya take so ta yi masa wanda ba za ta bari ya sani ba, kuma tana nan tana masa shi a ɓoye, wanda shi ne kaɗai abun da idan ta yi ta san zai ji daɗi. Zuwa lokacin ba ƙaramin fahimtar juna suka samu shi da ita ba, sun yi alkawarin aure da zarar komai ya daidaita a rayuwarsu. Daga lokacin ne za su san ina ya dace su dosa. Kowa karatunsa yana tafiya daidai da yadda suka tsara. Lokacin da Sara ta kammala karatunta na shekara 2n da take yi, sai ta shawarce shi akan ko za su je Najeriya ziyara. Kasancewar su ma sun samu hutun bol ɗin, kusan kowa ya tafi ƙasarsa hutu har na wata 2. Dalilin an kammala wasan wannan season ɗin. Sannan saura da yawa an kira su zuwa buga wasan ƙasa da ƙasa, shi kan ba a kira sa ba. Sosai ya nuna mata ɓacin ransa, har ya ce mata idan ta ƙara masa magana zai ɓata mata rai. Ita kuwa ta ce, to batun iyayenka da ‘yan uwanka fa, ya dace dai a ce zuwa yanzu sun san kana ina, kuma ni ma ina so na san halin da momi da daɗi ke ciki. Tana faɗin haka ya ce to za ta iya tafiya yanzu, ai ta san hanya. Sosai take son yi masa maganar iyayensa, domin ita fa ta bari cewar a kanta ne suka kore shi. Hakan ya sa ta ci alkawarin sai ta sa ya koma gare su kafin su yi aure. A lokacin da 'yan wasa suka dawo ne aka fara sabon season. Lokacin ne babban tim ɗin Monaco suka masa rijista na babban ƙungiya, kasancewar yanzu shekaransa 19, amma Abul kuma shekararsa 17. Hakan ya sa aka fara sabon shekara da shi a matsayin ɗan babbar ƙungiya. Zuwa lokacin an ƙara masa albashi daga miliyan 2 zuwa miliyan 5 na kuɗin Najeriya. Sannan yanzu duk sati ne za a dinga bashi, ba kamar da da ake bashi duk wata ba. Sosai duniyar bol ta karkato hankalinta ga ɗan wasan da yake bol da zuciyarsa mai suna Ziyach Alpha, a jikin rigarsa kuma ana rubuta A Ziyach. A wannan shekarar ma ya samu kyaututtuka na yabo, kuma a shekara mai zuwa ne za a fara buga World Cup. Kuma zuwa lokacin ana ta batun za a kira sa a Najeriya, domin kuwa Najeriya ya saka wa jesi. Ranar da Najeriya suka turo masa da message ɗin gayyata kuwa, ba su yi barci ba tsabar murna shi da Sara. Burin kowane ɗan ƙwallo shine ya saka wa country ɗinsa jesi. Sannan a wannan shekarar ya kammala karatunsa. Ita kuma Sara saura shekara ɗaya. Suna cikin wannan yanayin na farin ciki ne ya yi mata maganar musulunta. Ta ce masa yaya ake yi? Cike da mamaki ya ce da gaske take? Ta ce duk abin da ka ce na yi zan yi domin kai ne komai nawa. A ranar ko ya nuna mata komai bayan ya bata kalmar shahada, duk da bai yi wani nisa a karatun addini ba, amma haka ya fara koya mata abin da ya sani. Ita kanta yanzu ta zama babbar buloga domin ba ƙananan kuɗaɗe take samu a kafafen sada zumunta ba. Har tallace-tallace yanzu ana bata ganin ta haɗa wani abu da Ziyach. Ɓangare ɗaya kuma tana ta yunƙurin gano iyayenta a ɓoye ba tare da ya sani ba, har da nasa iyayen. A haka ne ta samu akawunt ɗin Laila a Instagram wata rana tana bincike. Ta gane ne ta dalilin hoton Hakim da ke jikin DP ɗin, yanzu ko ina zai je sai da ita. 'Yan jaridu sun masa tambayoyi a kanta, amma amsa ɗaya ce kawai, 'yar uwarsa ce.
An ce matarsa ce, ya ce bai sani ba. Ita kanta irin wannan tambayoyin har ta gaji da jinsu a comments ɗinta. Wata ɗaya da yin haka suka isa ƙasar Najeriya domin ɗaukar horo da tawagar ƙasar Najeriya. Zuwa yanzu ba shi da wata alaƙa da Magaji Gambo domin ya gama biyansa kuɗinsa. Sai dai yana sauka Magaji Gambo ɗin ya tarbe sa da girmamawa har da sunkuya masa, ganin yadda kowa yake basa girma. Abunka da mai saurin manta sharri, tuni ya saki jiki har ma ya sakar masa fuska. Amma kuma da ya ce su sauka a gidansa ya ce a'a. A gidan su Fina suka sauka kamar yadda ya roƙe shi shi ma. Ai kuwa ko sati ba su yi ba, ya sa aka nemo masa gida a Lagos suka saya. Sannan ya sa aka samo masa wani ƙaramin gida a Abuja shi ma ya saya. Cikin ikon Allah kuwa ya fara wasa da 'yan Najeriya har lokacin da suka tafi ƙasar Brazil buga World Cup. Tun a wasan farko da Najeriya ta buga da Japan aka fara maganar Ziyach, duk da cewar a canji ya shigo amma ya nuna kansa. Tun daga lokacin kuma da shi ake farawa har suka kai final. Zuwa lokacin ne kuma sunansa ya zagaye duniyar ƙwallo domin shi ne ɗan wasa na farko a tarihin World Cup ɗan Afirka da ya taɓa cin top scorer. Kuma shi ne ɗan wasa na farko a tarihin World Cup ɗan ƙasa da shekara 20 ya ci top scorer. Sannan shi ne ɗan wasan Najeriya na farko da ya taɓa buga World Cup da wannan shekarun nasa. Saboda wannan farin cikin ne ya sa shugaban ƙasar Najeriya ya shirya musu zama a cikin birnin Abuja bayan an kammala wasan da sati 2. Lokacin da ya ji labarin cewar a Abuja za a yi zaman, sai ya fara tunanin abun yi. Ita kuwa Sara tuni ta shirya duk abun da take son yi, domin tabbas tana da burin ta shirya shi da iyayensa, wannan shine fatanta. Dama ta san shi bashi da dogon fushi, to za ta yi amfani da wannan damar da kuma son da yake mata. Sara ce ta sanarwa da Laila zuwan nasu ta Instagram, hakan ya sa ta tura mata adres ɗin hotel ɗin da za su sauka domin sun shirya komai. A ranar da jirgin su ya sauka, gaba ɗaya filin jirgin ƙasa a cike yake da fans ɗin Ziyach, kowa sai kiran sunansa yake. Shi kuma sai ɗaga musu hannu yake yana jin wani farin ciki. Abubuwa ne ke dawo masa a rayuwa. Ta jikin gidan Uncle Abdul suka wuce, hakan ya sa ya ɗago yana bin gidan da kallo. Sosai zuciyarsa take masa wani irin zafi idan ya tuno da abun da iyayensa suka musu, shi da ɗan uwansa. Ko yanzu Hakim na ina? Ko shi ma ya tafi ko ya zauna? Dama shi Ziyach ba ma abocin social media ba ne, yanzu ma Sara ce ke damunsa ya hau, hakan ya sa bai taɓa ƙoƙarin neman Hakim ɗin ta gurin ba. Wannan abun ya sa ya ji zuciyarsa na son zuwa ko don ya ga Nadiya da Hakim. Amma muddin idan ta Abbu da Ummu ne, ba zai taka kafarsa a gidan nan ba. Ya haƙura, dama sun ce su ba iyayensa ba ne. Shi ma yanzu zai gyara rayuwarsa, ya san ina ya dosa shi da matarsa da 'yan uwansa. Ba shi da burin barin Najeriya ba tare da an ɗaura musu aure da Sara ba. Bayan sun zauna sun huta ne aka kira shi a waya, ganin Fina ne yasa ya ɗaga yana zaginsa, ya ce ya tura masa adres ɗinsa, ya sauka a jirginsu yanzu, kasancewar mahaifin Fina na da jirgi. Haka kuwa ya tura masa yana kallon yadda Sara ke waya ƙasa-ƙasa kamar ba ta so ya sani. Sai da ta yi da gaske kafin Sara ta shawo kan Laila akan ta bari zuwa gobe da safe sai ta zo, domin yanzu ya gaji kuma barci ya ce zai yi. Kamar Laila ta yi kuka haka take ji, babu abin da take yi sai godiya ga Sara. Haka ta kwanta amma ko kaɗan ta kasa barci, gashi ta ƙi sanarwa da kowa, sai kawai ta tashi ta ɗauro alwala ta fara sallah. Ta yi tana addu'ar Allah ya karkato da hankalin Ziyach, ya sa kar ya ƙullace ta a ransa. A cikin daren Ziyach ya jawo ta jikinsa amma ta buge masa hannu, ta ce, "Ka manta Allah ya hana?" Ya waro ido yana kallonta, ya ce, "To ai ke matata ce." Ta ce, "Ban yarda ba sai an ɗaura." Ya ce, "To gobe dole ne ma ki zama matata." Ta ce, "Kai dai ka sani, yanzu dai haram." Ta ƙarasa da Larabci, ya ce, "Da kika koma musulunci sai kika ƙara kyau, na ji son ki ya ƙaru." Ta ce, "Ai dama ni musulma ce, kawai sallah ce ba na yi, kuma kai ne ka hana ni tun lokacin da muka yi tafiya." Ya ce, "Wai ke baki mantuwa ne?" Kafin ta yi magana ya jawo ta jikinsa yana faɗin, "Yaushe zan iya barci baki a jikina?" Washe gari da safe aka yi saɓani, domin da sassafe tana barci suka fita ba tare da ya tashe ta ba. Shi da Fina tare da wasu ɗima-ɗiman 'yan sanda da aka haɗa shi da su, wai masu gadinsa. Unguwar su Kaftin Sani suka je, aiko yana zuwa suka fara ihu suna rungume shi ana kiran sunansa. Wanda suka san lokacin da ya zauna a unguwar suna ta mamaki, wai da gaske shine Ziyach ɗin da ya zauna a ɗakin nan kuma shine suke kallo a TV? 'Yan sandan na kore su, amma ya ce a bar su. Ya sa aka nemo masa Kaftin Sani ɗin, shi ma lokacin da ya gansa ya yi murna har da hawaye. Nan ya faɗa masa dalilin guduwar da suka yi daga ɗakin nasa. Ya ce wasu daga cikin waɗanda suka ga lokacin da aka bashi wannan kuɗin ne suka zo yi masa fashin, kuma har wuta ya kama a ɗakin. Kaftin Sani ya ce ai duk mun samu labarin komai daga baya, kuma su ɗin duk sun ƙone a cikin wutar. Labarin ya samu ne daga cikin ɗaya daga cikin waɗanda aka shirya komai da shi, sai ya ji tsoro ya fasa. Ya ci gaba da cewar lokacin da muka ganka a Brazil World Cup, Muna ta musu da mutane, na ce kai ne sun ce ba kai ba ne, ashe dai da gaske kai ne. To ina Sara? Ya yi dariya ya ce, muna tare, tana gida yanzu. Kaftin Sani ya ce, Allahu Akbar, shekara 5 amma jiyar da ka dawo ƙato, ka ci ka ƙoshi. Lallai Allah shine mai kowa da komai. Ziyaci bai bar gurin nan ba, sai da ya mallaka wa Kaftin Sani makullin gidan da ya saya masa a nan Abuja lokacin da suka je Lagos, sannan ya masa alkawarin mota. Ya ba shi katinsa da zai kira sa kafin su koma Faransa. Kaftin Sani har da hawaye ya fara surutai, yana faɗin, kun ga amfanin taimakon mutumin da baka sani ba ko? Shi yasa babu kyau wulaƙanci ga ɗan adam, musamman wanda ke cikin buƙata. Sannan aka kira coach ɗinsu, ya ba shi kyautar kuɗaɗe, ya ce a raba wa 'yan wasansu. Sannan ya yi musu alkawarin ƙwallo guda 12 da jersey set 10. Sosai 'yan unguwar suka dinga kiran sunansa, nan ma ya sake ba da kuɗaɗe masu yawa a raba wa 'yan unguwa. Mata mai sayar da ruwa ma ya ƙarasa gurin da take yayi mata kyautar girma, ta zube tana godiya. Ɓangaren Laila kuwa, zuwa lokacin hatta mota guda ɗaya ta rage musu, ita ce ta wajen Hakim. Ita ma sama da wata 4 tana nan a jibge ta lalace, komai ya ƙare, gashi shekara bata ƙare ba, bare a kawo kuɗin hayan shagonta. Ko yanzu da za ta tafi hotel ɗin da ƙyar ta samu kuɗin a daidaita a gurin Bintu ₦1,000. Haka suka shirya ita da Hakim, ta ce zai raka ta wani guri. Ko da suka shiga hotel ɗin suka kira Sara, ita ce ta zo ta shiga da su har cikin ɗakin. Lokacin da Laila ta ga Sara sai ta kafe ta da ido, domin da a hoto take ganinta, tana mata kama da matar da ta ɗauka a aiki a shagonta, ta kwashe mata kuɗi ta gudu. Kawar da wannan tunanin ta yi, ta shiga tunanin ina za ta hango shi. Tana burin ta yi ido biyu da Ziyach ko za ta ji sanyi. Shi kansa Hakim, lokacin da ya haɗa ido da Sara sai da gabansa ya faɗi, yana ta tunanin a ina ya santa. Ganin haka ya sa ta yi masa bayani. Lokaci ɗaya ya miƙe tsaye yana tambayar ta ina Ziyach ɗin. Nan take abubuwan da ya faru tsakaninsu da ita ya dinga dawo masa, yana ta satar kallonta, ganin yadda ta girma sosai kamar ba ita ba, da kuma yadda ta buɗe ta zama babbar yarinya. Tana murmushi ta kawo su har cikin ɗakin, sannan ta sa aka kawo musu abinci tana ta musu fara'a. Ita dai Laila kasa ci ta yi duk kunya da kuma son ganin ɗanta. Da mamaki ta ji Sara na mata larabci akan ta ci abinci yanzu zai dawo, sun fita ne shi da abokinsa. Laila ta kalli Hakim shi ma ya kalle ta. Ganin Laila ta kasa sakewa ne, ya sa ta shiga basu labarin Ziyach ɗin da irin gararin rayuwar da suka shiga tare har ya kai wannan matsayin da yake yanzu. Har ƙarfe 2 rana bai dawo ba. Suka yi sallah ta ci gaba da basu labari. Tana yi tana kiran nombarsa amma ba ta shiga. Shi kuwa Ziyach daga nan sai da suka shiga wani gurin cin abinci kafin suka nufi gidan Alfa kamar yadda zuciyarsa ke raya masa ya je ya ga Nadiya da Hakim. Cikin sa'a har ya shiga gidan babu wanda ya gane shi a cikin 'yan unguwa. Lokacin da mai gadin gidan ya gan shi sai ya kafe shi da ido. Rabon da ya ga Ziyach an daɗe, amma dole ne ma ya bambanta su da Hakim ko dan irin hutun da ya nuna a jikinsa. Da mamaki ya ga gidan nasu wayan babu komai na motoci da suke ƙara wa gidan kyau. Wasu lokutan ma har da sabbi Alfa yake saya ya ajiye. Wata tsohuwar mota ya hango a can gefe ɗaya, da alamu ma an daɗe ba a hauta ba. Sannan gashi shi kansa gidan ma ya sauya. Gabansa ne ya shiga faɗuwa yana fatan Allah dai ya sa lafiya ba wani abu ne ya faru ba. Daidai zai tura ƙofar ɗaya daga cikin yaran Uncle Abdul ta fito cikin shirin makaranta, kasancewar tana da fefa na rana. Kallo ɗaya ta yi masa ta koma ciki da gudu tana kiran Ummu. Shi kansa Ziyaci ya tsorata ganinta. Kairi ce ta fito tana tambayar waye? Kasa magana yayi yana kallon yadda wannan kyakkyawar balalabiyar ta koma. Idan ya tuna lokacin da suka zo Najeriya da ita da Kati, sai ya shiga mamaki. Ciki ya shiga ya zauna har lokacin bai ce musu komai ba, sai wani faɗuwa da gabansa ke yi. Ya ce ina Nadiya da Hakim? Ya faɗa kamar ya ce Abbu da Ummu, amma bakinsa ya yi nauyi. Kairu ta ce haba Ziyach, su kaɗai ka sani banda mu? Ziyach ya ce eh, idan ba sa nan ku ce musu zan dawo. Ya ƙarasa kuka na son kuɓuce masa. Tashi ya bar gidan yana jin tsoron abin da za su ce masa, domin kawai ya mayar wani abu ne ya same su, ko dai mutuwa ko wani abin. Hakan ya sa suka nufi hotel ɗin zuwa gobe idan ya huta sai ya zo shi ɗaya ya ji ko menene. Suna zuwa bakin gate ɗin hotel ɗin ya ga tarin dandazon matasa tsaye, wasu sanye da rigarsa, wasu kuma sun rubuta sunansa suna ɗagawa kamar wani ɗan siyasa. Duk yadda ransa yake a ɓace, amma sai da ya sa aka tsaya ya sauke gilas ɗin motar. Ai kuwa suna ganinsa kowa ya fara ihun kiran sunansa. Haka dole ya saki rai ya kwaso kuɗaɗe masu yawa ya miƙa musu. Daidai lokacin motar na shigewa cikin hotel ɗin. Wayarsa ya ciro zai duba agogo, sai ya ganta a kashe. Hakan ya sa ya saurin kunnawa yana tunanin yadda za su kwashe da Sara domin bata san ya fita ba. Kuma ya san za ta kira ta ji wayar a kashe. Suna tafiya yana jin gabansa na faɗuwa wanda bai san dalili ba. Sai kawai ya dangana hakan da abun da ya gani a gida.
Har zai shiga ɗakin da suka kama, sai kawai wata zuciyar ta ce masa yanzu yana shiga Sara za ta rikice masa, ko ma ta fara masa kuka akan ya tafi ya barta. Kuma shi yanzu hutu yake buƙata yadda zai yi tunani da kyau. Tare suka wuce ɗakin Fina, yana shiga wayarsa na ɗaukar ruri. Nambar Sara ce, kamar zai ɗauka sai kawai ya saka wayar a silent, ya kwanta ya yi shiru yana ta saƙe-saƙe. Ku je ku nemo ubanku domin ni ba ubanku ba ne, ku tambayi ita uwar taku waye ya yi mata ciki da har ta same ku. Dama na tara ku ne domin na sanar muku da cewar Hakim da Ziyach yarana ne, amma ba su da gado na saboda ba da aure aka same su ba. Kuma na san za ku yi mamaki, amma ba abun mamaki ba ne idan kuka lura da irin halayyarsu wacce tabbas ɗan halak ba zai yi irin yadda suke yi ba. Babu ɗan kirkin da zai iya zagin iyayensa. To saboda haka ni kam na gaji, ita kanta uwar tasu. Da sauri Ziyach ya miƙe zaune na toshe kunnuwansa, domin sai yake jin kamar yanzu ne Abu ke masa wannan bayanin. Amma duk da haka ya sake tsinkayo muryar Laila na faɗin, wallahi na yafe ku, ba na son ku, ba zan taɓa son ku ba, Allah ya isa tsakanina da ku, na yafe ku har abada. Kasa kwanciyar ya yi, sai kawai ya duba wayarsa ya ga ƙarfe 4 saura, gashi kuma kiran Sara har uku. Hakan ya sa ya tashi, wata zuciyar na sanar masa da ya je gurin Sara ko kallon ta ya yi, ya san zai samu sukuni. Tabbas dole ta san damuwarsa, yana cikin damuwa sosai, domin zuciyarsa ce ke raya masa abubuwa akan iyayen nasa. Ko ba a faɗa masa ba ya san akwai matsala a gidan. Fina na toilet ya ji fitarsa, wannan karan babu ko sallama ya shiga ɗakin, idanunsa sun yi ja sosai kamar mai ciwon ido. Ɓangaren su Laila kuwa, ganin har 4 ta yi ne ya sa Sara faɗin to ko dai za su tafi zuwa gobe sai su dawo, amma Laila ta ce ko kwana ne sai ta yi a gurin har ya dawo. Ganin 4 ya yi ne ya sa ta shiga toilet ta ɗauro alwala. Shi kuma Hakim suna ci gaba da hira da Sara kamar dama sun saba. Domin sakewa yana jin labarin abubuwan da suka faru da Ziyach ɗin a rayuwarsa. Yana cikin ɗakin ne Mufida ta kira sa har sau uku, yanzu haka ma ita ce ke kiransa. Hakan ya sa ya ɗaga yana cewa Sara yana zuwa. Sara ta ɗaga masa kai, tana mamakin yadda wannan masifaffen ya dawo haka. Lallai Ziyach zai yi farin ciki idan ya zo ya ga wannan abun. Daidai lokacin da Hakim ya fita yana waya, shi kuma Ziyach ya shigo ɗakin ba tare da ya kula da Hakim da ya juya baya yana waya ba. Yana shiga Sara ta miƙe tana kallonsa, ganin yanayin da ya shigo ko sallama babu. Lafiya dai? Me ya faru? Ta tambaya tana jin gabanta na faɗuwa. Rungume ta yi da ƙarfi har suna faɗawa kan gadon. Da mamaki ta ji yana kuka, hakan ya sa ita ma ta manta da waye a cikin ɗakin. Sai kawai ta fara kukan duk ta rikice. Gaba ɗaya ya kasa magana sai kuka da yake yi. Ita ma sai kukan take tana shafa bayansa. Suna cikin haka Hakim ya turo ƙofar ɗauke da sallama ya shigo. Ziyach ya yi saurin sakin Sara yana juyowa. Cak ya tsayar da idonsa akan na Hakim, wanda shi ma ya kasa ƙarasowa yana kallon ƙanin nasa da wani irin yanayi. Juyawa ya kalli Sara, sai ya ga tana murmushi haɗi da share hawaye duk a lokaci ɗaya. Da sauri ya goge idonsa, ko dai gizo Hakim ɗin ke masa. Bai ƙara cika da mamaki ba, sai da ya ji muryar Laila a hankali ta sallame sallar da ta idar. Kuma bata tsaya yin addu'a ko wani abu ba, ta taso da sauri ta rungume shi tana sakin wani irin kuka, wanda Ziyach ya ji kukan har cikin zuciyarsa. Har lokacin yana kallon Hakim, shi ma yana kallonsa, gaba ɗaya ya ma kasa gane abun da ke faruwa. A hankali Hakim ya fara nufo gurinsa, hawaye na biyo kuncinsa. Yana zuwa ya haɗa shi da Laila ɗin ya rungume, yana fashewa da kuka mai ƙarfi, sai ambaton "I am sorry" kawai yake yi. Sara ta yi tsaye ta baya tana kallon yadda jijiyoyin wuyan Ziyach suka tashi, ga hawaye na bin kuncinsa, amma har lokacin ya kasa aiwatar da komai da yake ji. Ganin ya ƙi cewa komai, ya sa ta rungume shi ta baya, tana haɗawa da Laila da Hakim ɗin ta fashe da kuka ta fara magana.
I am sorry Ziyach, ni ne na kira su, domin mun daɗe muna chatting da Ummu. Kuma idan baka manta ba duk saboda ni ne ka samu matsala da su. Hakan ya sa na yi alkawarin sai na haɗa ku domin ka ba su haƙuri. Please, my only choice in this world, please forgive me all dan Allah. Ban san ka da riƙo ba. Kana da saurin fushi amma na san zuciyarka mai kyau ce. Tunda ka ga Ummu da kanta ta zo har gurinka tana kuka. Kuma ga Hakim ma ka san yanzu sun manta da komai, please my hero.
Ta ƙarasa tana sake matse shi kamar ta shige jikinsa. Laila ta ɗago tana kallonsa cikin yarensu na gado. Ta ce,
Ziyach, don Allah ka yafe min. Don Allah.
Ta kasa ƙarasawa tsabar kuka. To masha Allah, jama'ar Mutta Jalingo, a nan za mu kwana. Sai dai in ce da ku mu haɗe a kashi na gaba domin jin ci gaban labarin.
Da kuma jin yadda labarin zai ƙarƙare. Kar dai ku gajiya wajen bani ƙwarin gwiwa da comment da liking da subscribing da kuma sharing a group group naku. Ina matuƙar godiya. Naku ne a koda yaushe, Mutta Jalingo.